Wa alaikum assalam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 1, miladiya 2025. Mun haɗu a mau'idinmu ko majalisinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan shine littafi wanda Allah ya saukar wa Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya saka shi ya zama mu'jiza da wamamma daga cikin mu'jizojin Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi wannan Alƙur'ani shine tsari na rayuwar ɗan adam wanda Allah ya yarda mutum da aljani su rayu a ƙarƙashin koyarwansa, kuma ya yi daidai da zamanin da ya gabata, kuma yana daidai da wannan zamani, kuma zai yi daidai da kowane zamani da zai zo. Littafi ƙwara ɗaya da Allah yi ma shaida cewa ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Wanda ya riƙe shi jagora zai kai shi zuwa aljanna, wanda ya ba shi baya zai kora shi zuwa wuta. Yana zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, kuma yana zamowa hujja ga Allah a kanka ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Muna a cikin Suratul Isra, wadda a jiya ko a satin da ya gabata mun yi karatu aya 75, wanda a yau in Allah ya da za mu tashi aya na 76, inda Allah yake cewa duk da sun kusa su fitinar da kai daga barin abin da muka yi wahayinsa zuwa gare shi, zuwa gare ka, dan ka yi yanki faɗi a kanmu, ka faɗi wani abu a kanmu wanda ba shi muka faɗa ba. Inda hakan ya faru, ko da ka yi haka, da sun riƙe ka badaɗai, za su so ka don ka musu yadda suke so. Ba dan da muka tabbatar da kai ba, lalle ka kusa ka karkata zuwa gare su da wani abu kaɗan na son rayukansu. Da hakan ya faru, da mun ɗanɗana maka riɓin azaba na rayuwa a duniya da kuma riɓin azaba na rayuwa na lokacin mutuwa, sannan ba za ka samu wanda zai agaza maka ba a kanmu sanda za mu maka azaba. Sai Allah ya ce: wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila.
Wannan aya tana fallasa yadda mushrikai suka yi muhawalan fitar da annabi. Akwai wani ɗabi'a ga masu girman kai, a duk lokacin da hujja ta ta'azzara, ta gagara, to sukan ɗauki matakin koran mai da'awa, ko tura shi gidan yari, ko kashe shi. An gane? Lokacin da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman salamullahi alaihi ya rosa hujja ta bautan gunki, ya kuma wawaitan da masu bautan gunki, ya gwada musu babu abin bauta sai Allah, sun ka gaza da hujjojin Annabi Ibrahim, sai suka ce mi? Harriquhu wansuru alihatakum, ku ƙona shi, ku taimaki allolinku, in dai za ku aikata tun lokaci bai kure ba. Wannan in an bashi akwai haɗari. Haka suka yi muhawala, suka kama Annabi Ibrahim, suka wurga shi a wuta. Allah ya kira wutan ya ce ta zamo sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Hakan da ya faru, suka ga wani ƙarin bala'i ne da mai fitina ga al'ummansu, aka yanke shawara a kore shi daga gare. Haka Musa salamullahi alai da dukkanin masu gyara, idan abu ya ta'azzara, koransu ake yi ko a yi ƙoƙarin kashe su, kamar yadda suke shawara wanda Allah ya tis'atu rahatin fil Madina, mutane tara a cikin Madina suka yi shawara, suka ce za su halakar da Shu'aib, Salihu ko kuma su yi rantsuwa da Allah ba su san wanda aka yi ba. To lokacin da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya dinga faɗi wa mutanen Makka amon la ilaha illallah, ya dinga dukan kunnuwan mutanen Makka, ba sa so, kuma sun gaza da fuskantar Annabin Rahama da hujja, sai suka zo suka yi meeting, ya za a yi a kore shi a gari, a fidda shi a Madina. Shine Allah ya ce wa in kadu la yastafizunaka min al-ard, duk da sun kusa su kore ka daga Madina, daga Makka, li yukhrijuka minha, dan su fitan da kai daga ƙasan aihuwanka. Wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Inda sun yi wannan garajen a lokacin, Allah ya ce da ba za su zauna ba a bayanka ya annabin rahama sai ɗan lokaci kaɗan mu halakar da su. Abin da yake mashahuri na sababin saukar ita ayan shine wannan, cewa mutanen Makka sun ɗauki ƙarar ɗin fitar da Annabi rahama sallallahu alaihi daga Makka asali, sannan kuma ra'ayinsu ya tabbata a wajen kashe Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi da makida wadda dangin Annabin Rahama ba za su iya yakan ƙabilun ba. Aka fito kowace ƙabila aka su ba da mutum ɗaya, su mai sara ɗaya, kenan jinin shi ya rabu akan kowace ƙabila, ba za su iya yakan duk ƙabilun mai rafin Makka ba. Don haka abin da za a yi shine biyan diya. Diyan kuma ba za ta wahala akan dukkaninsu ba. Kaga wata khutta shaitaniya ko? Allah ya ce sunnata man qad arsalna qablaka, hakan shine sunnan waɗanda muka aiko a gabaninka ya Annabi Rahama. Mana duk annabin da ya zo, sanda an ka gaza da shi da hujja, koran shi ake yi ko a kashe shi da abin da ya kama da wannan. Kuma wannan ƙa'ida har yau tana nan a zaune. In takobi ya yi kaifi, me ake mishi? Kube ake sa shi, ko ba gaba ne? Idan dalilai suka ƙarfin da ba iya muwajahan su, to sai ga waɗanda suka gaza sai su nemi kashe wannan mai da'awan Ko ɗame shi a kurkuku da abin da ya kama da wannan. Marmakon a ƙure shi da hujja an ƙare, a'a, sai a nemi kashe shi ko kuma abin da ya kama da wannan. Sai Allah ke cewa ma'anan ce wanda Allah yi ba inda sun fitar da kai ba za su zauna a bayanka ba sai lokaci kaɗan. Sunna ce ta wanda muka aika a gabaninka min rusulina, na daga jekadodinmu. Duk sanda aka yi ma wani annabin da muka aika garaje a gari, to fansa muka ɗauka mai, ba ma ƙyale mutanen garin. Wala tajidu li sunnatillahi tahwila, baka samun juyawa daga sunnar Allah. Akwai sunna ta ɗan adam. Sunna shine wani aiki wanda aka tsayuwa a kansa. Bari in baku misali. Idan aka yi ruwa, mene ake yi a gari? Eh? Shuka. Ku amsa, sai ka ce wanda za a ci tara in ba ku yi daidai ba. Shuka za a yi kenan. Sunnan mutanen garin nan, in an yi ruwa sukan je su yi mi? Shuka. Sahih? To irin wa'annan ababuwa da daɗaɗɗiyan al'ada wadda haka abin yake, to ta ɗan adam tana iya canzawa. Kana iya samun wasu mutane ɗabi'ansu ga al'adarsu ga yadda suke yi, amma tahiyan kwanuka wannan al'adar ta canza, ko wani maslahansu ya sa su juya wannan. To Allah bai canzawa. Tun da yake samamme, sunna shi ba ta canzawa. Kenan Allah bai daga kafa ga waɗanda suka tursasawa jekadoninsa, halaka su yake yi. Shine Allah ya ce ba a samun canji game ga sunnan Allah subhanahu wata'ala. Bayan da wannan aya makiya ta yi bayanai da nuni akan rashin halasci ko ingancin bautan gumaka a ayoyin da suka gabata, da yadda saƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah izo saƙonsa ga mushrikan Makka a na lokacin, yanzu sai Allah ya zo da wani mafi girma bayani akan wata ibada mai girma, ita ce me? Sallah. Wadda ita wannan sallah ita ce ginshiƙin ibada, wadda duk abin in ta tsayu to komi na ibada zai tsayu. In ta an rashe ta, la sama Allah, to kuma komi da za a ɗora ya zube a gurguje. Ita ce jigo. An san jigo? Abin da za a sarkafa komai a kai. Idan masarkafin ya faɗi, abin da aka sarkafa ba zai wanzu? Baya wanzuwa. To ita wannan sallan a nan sai Allah ya zo mana da magana akan lokutanta. Wa'anne lokuta ake yin sallah? Ke ita sallah wajibi ce na lokaci. An gane abin da malamin usul ke faɗa, ke cewa wajibi na lokaci. Misali, sallah biyar wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Yanzu wajibi ne ka yi asuba a yanzu? Sai in lokacin ya yi take mi take zamowa wajibi. Ina ba ta fahimce ni. To da haka aka ayyana mana wa'innan lokutan da in sun yi ta zama wajibi. Sai Allah ya aiko saƙonsa ga annabin rahama yana cewa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ya jama'a, wannan aya a nan ne Allah yi magana akan lokutan sallah rarrabe fiye da kowace aya. Aqimis salata, Allah ya ce ka tsaida sallah ya annabi rahama. Aqimi salata, ka tsaida sallah kai mai karatu ko mai sauraren karatu, liduluki shamsi, dan karkatan rana. Idan rana ya karkata ka yi sallah, ila ghasaqil laili, zuwa rabin dare. Lokaci nawa muka samu? Wa qur'anal fajri, da kuma rabewan alfijir.
Inna qur'an al-fajr, lalle lokacin rabewan alfijir na dare da ini, kana mashahudan, ya zamo abin halarta. Lokaci ne na sallah idan ya zo. Lokaci nawa muka samu? Sallah nawa muke yi? To ya ka Alƙur'ani ya zo mana da lokaci nawa? Muna da sallah nawa? Biyar. Ah, me ya baku dariya ne? Eh, haka magana yake jama'a. Domin ita wagga aya, kamar ne faɗa muku, babu ayan da ta fayyace lokutan sallah samanta. Mu ɗau misali. Allah ya ce wa aqimus sala darfayyan nahari wa zulfan min al-layli. Ku tsayan da sallah gefen rana biyu da wani yanki na dare. Lokaci nawa muka samu? A'a. Ka tsayan da sallah gefen rana biyu wa zulfan min al-layl. Wannan lokaci biyu ne. Lokaci ne ƙwara biyu. Mun ji wannan? To amma waccan aya ta zo muna da lokaci uku, da ayan da ya ce hafizu ala salawat wa salatul wusta, ku tsare ko ku kiyaye salloli, sai ce da sallah na tsakiya. Wannan sallah ta tsakiya, salatul wusta, wasu suka ce sallan azhar, wasu suka ce asuba, wasu suka ce la'asar. Ala ayi halin, sallah nawa take magana a wannan aya? Sallah guda. Sallah guda take magana. Haka ne ko ba haka ba? To amma wannan aya ta zo mana da maganan sallah uku. To me ake nuhi? Abinda ake nuhi da aqimis salata liduluki shams, ka tsayi da sallah dan karkatan rana. Ma'ana sanda rana ya karkata. Menene karkatan rana? Shine zawali. Sanda inuwa ta hito ta daga daga tsakiya. In rana yake tsaka tsaf na duniyanmu akan wannan ƙasa da muke rayuwa, inuwan kowane abu za ta koma ƙarƙashinsa. To lokacin sallah bai yi ba. Daga sada ta gauta zuwa yamma, inuwan nan ta ɗan fito zuwa gabas kaɗan, ya nuna rana ta karkata ko ba ta yi duluki ba. To a wannan lokaci shi a farkon salloli guda biyu, azhar da la'asar. Abinda ayan ke nufi a nan, sallan azhar da sallan la'asar lokaci ɗaya gare su. Abinda ke hana a yi la'asar shine sai an yi azhar. Amma daga sadda ka sallame sallah azhar, lokacin la'asar yayi, ko ka yi ko ka bari har a jima, guda ne. Wannan shine shubhan da mutanen mu suke a sama. Abinda suka ɗauka, in an yi azhar dole ne ka jira sai bayan awa 2 shi Allah asar. Ba haka ba ne. Lokaci guda ne. In dai rana ta yi zawali, to lokacin azhar da la'asar yayi. Amma ba zai yi ka yi la'asar ba dan tana bi ma menene? Ba zai ka yi la'asar ba dan tana bi ma azhar, sai ka yi sallan azhar. Da ka sallame sallan azhar, in minti nawa ka yi, kai kana sallamewa la'asar ta yi. Ko kai ko ka kai, ma'ana ko kai ko ka jinkirta, lokacin su guda ne. Kun gane? Kenan wannan jinkirin da aka yi awa 1.5 ko 2 idai ne ake yi, ba dole ba ne. Sannan wannan lokaci baya ƙarewa sai rana ta faɗi. Ma'ana azahar da la'asar ba sa zama ramko sai rana ta faɗi. Menene suke ce ma da duri? Wai ana nufin lokacin da sai kallalura ka kai wani lokaci ba kai sallah ba. Amma ba ana nufin Idan baka yi sallah ba, misali yanzu 6 da wani abu, sallan azhar da sun zama ramko? A'a, ba haka ba ne. Ba su zama ramko sai sanda rana ta faɗi. Idan ka kabbarta sallah da raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, raka'a nawa ga la'asar? Hudu ko? Sai ka kabbarta sallah da raka'a ɗaya rana ta faɗi, wannan la'asar ba ramko ba ce. Kun gane? Ba sai da kai raka'an nan ɗaya ba sannan rana ta faɗi. Kenan kamin rana ta faɗi yalla da minti 1 ko 2 ka fara la'asar, haka ne? Kana cikin yi rana ya faɗi, to ba ramko ba ne. Amma shi ake kira lokacin da sai lalura ta kai ka irin wannan lokaci ne. Ba wai ana nufin ka bar sallah ba kai zaman ka sai irin wani kai sai da ga dama kai, ba shi ake nufi ba. A ka yi ta farkon lokacin ta shine abin da yafi. Amma in ta kai wancan lokacin ba a so. Me dalili? In kana yin haka ka ƙetare lokacin sallah bai da wahala. Haka ne ko ba haka ba? To dan tsoron wannan da guje mu wannan da wasa da sallah da wasa da lokacinta, a yi ta farkon lokaci afdal, in ba halin tafiya ba ne. In halin tafiya ne kuma naka ne ka jinkirta ta. To amma yanzu ku kalli yadda al'umman mu in kana balaguro kake sha mamaki, ana ta zu farkon lokacin su fara kuwa wa direba, tsaya mu yi sallah, sai a tsaya. Kuma abin ban takaici sai a yi sallah azhar kawai. Kuna shiga mota zu su fara kuwa, a tsaya su yi sallah, kun tsaya su yi lasar, alhali su matafa ne. Damanka ne farkon lokaci kai sallolin nan gaba ɗaya, ya shiga mota ta tafiya. Daman ku ne ku bar ta har ƙarshen lokaci a sauka gaba ɗaya a yi su a ta tafiya. Amma saboda gadon addini muke yi, wanda kake yin ta gida haka za a yi ta a tafiya, abu duk ya shiriri ce. Kuna fahimta na? Sannan su al'ummar mu ɗauka suke yi, idan unguwarsu yana yin sallah ƙarfe 1:40, to fa in ta kai ƙarfe 4 a zahar bai yi ba, ta zaran ko ba karatun addini ake ba. Da ladanin unguwarsu yake aiki, ƙarfe nawa yake kiran sallah, to shi an lokacin azhar. Kuma in bai yi wannan lokaci ba, an kai la'asar bayan awa 1:30 ko awa 2, ko ba ka suke yi ba, to yanzu ɗauka yake waccan azhar ta zama ramko da la'asar ta isko ta, ba haka ba ne. Kun gane yanzu? Mun fahimci ashe da azhar da la'asar lokaci guda gare su, kuma wannan lokaci yana tafiya ne bai karewa sai ƙarshen faɗuwar rana. Kenan inda minti, me zan cewa, inda minti 8 koko inda a ce saura minti 7 rana ya faɗi, sai ka kabarta azhar, ka yi minti 5, saura minti nawa? 2. Kaga wacce bi ranan ya faɗi, wannan sallan ba ramko ba ce. Ka fara ta cikin lokaci, ka ƙare ta wajen lokaci, to ba ramko ba ne. Yalla kun gane me nake nufi? Amma ba wai nufi aka kai zaman ka sai lokacin ba, amma in ta kama ta kai minti 7 ya rage rana ta faɗi, ba kai la'asar ba, ba kai azhar ba, kai yi azhar minti 5, ka kabbarta la'asar minti 2 rana ya faɗi, ka fara ta cikin lokaci, ta ƙare bayan lokaci, ba ramko ba ne. Yanzu mun samu lokacin sallah nawa? Haba jama'a, yanzu duk karatun gani ba gane ba. Sallah biyu shine duluku shams, azhar da al'asar. Sai Allah ke cewa ila ghasqil layli, da kuma zuwa dufun dare, rabin dare. Ghasqil layli dufun dare ne, amma ana nufin rabin dare. In dare ya raba, daga sanda dare ke farawa yana bambanta daga lokacin ɗari, lokacin damana, an gane, yana bambanta, amma galiban yana kurewa ne irin wajajen ƙarfe 10 na dare zuwa daga dai da lokaci ya ba da, Wani bi ƙarfe 10 ne zuwa 11 na dare za a ga daga lokaci ya za ka koma ma yaushe dare ya fara yau, yaushe rana ta faɗi, yaushe aka yi magariba. To daga nan za ka lissafawa zuwa keto alfijiri, sai ka raba shi biyu. Misali dare wanda yake da awa, mu ɗau misali awa 12, mu ɗauki daren nan zai awa 12 ne, misali zan baku. To in aka yi awa 6, to da in sallanka ta magariba da isha'i suka zo bayan awa 6 sun zama ramko. Amma kenan a nan abin da muke fahimta, farkon sallar magariba yana farawa ne daga ɓacewan shafaƙi na gabas, ba na yamma ba. Yanzu mafi yawan waɗanda ke yin sallah haɗe irin bakin tasha ‘yan ba ne na iya, to galiban ba lokacinta ba ne. A sanda rana ya sunkuya ya tafi, tana barin wani haske ja a gabas. To in zaka sallan magariba, kalli wannan hasken daga faduwar rana zuwa ɓacewansa bai wuce minti 3 zuwa 4. Idan ka ƙara sallah wannan ja bai ɓace ba, baka da sallar magariba. Ba a sallah wajen lokaci. Ina ba za bai je ni. In ka sallame ta kafin wannan jan na gabas ya ɓace, ba ka da magariba dan baka yi ta cikin lokaci ba, ka yi ta kafin lokacinta ne. Amma wannan ja yana ɓacewa, to sallan magariba, lokacin magariba yayi, lokacin isha'i yayi. Abinda zai hana a yi isha'i shine sai an yi magariba. Da zaran ka sallama magariba, da ka yi isha'i yanzu da kar ka yi yanzu uwa su ɗai, lokacinsu ne, kuma ba su zama ramko sai dare ya raba. Daga sadda dare ya raba, in baka yi ba sun zama ramko. Amma a wasu mazahib sai lokacin alfijir. Ina fata ban ce ni. Amma a mazhaban Ahlul Bait a'a, nisful layl al-akhir, daga rabin dare in yayi baka yi su ba, to sun zama ramko. Ma'anan ramko, sallah ta zama akan zimma din mukallafi, an bi ka ko kai yanzu ko kuma da sahi ko gobe ma dai tana bisa wuyanka, ko bayan ka mutu ɗanka ya biya maka, duk ana yi. Ko bayan ka mutu a ɗibi kuɗinka a biya ma, duk ana yi. Eh, bayan ka mutu a ɗibi kuɗinka a ce to ana tunanin wane, to ɗanka ya duba ya gani irin yadda ya san ka da yanayin sallarka, ya ce to yana ganin dai ana iya biya mata wata ɗaya. Ya yi jinga da wani ya ce wani nawa za ka yi ma babana sallah? Ina son ka rama ma babana sallolin wata ɗaya da nake tunani yalla ya tsallake ko ya manta ko wani abu halin ɗan adam, a mai sallan wata ɗaya nake so. Ce to shikenan, duk sallah ka bani jika. Sai so kenan kullun jika 5 kawai, to shikenan sai a buga su 30, sai ka bashi kuɗi ka dai zuwa har ka shi kuma sai cika sallah.
Malam, in bai yi ba?
A'a, kai ko ai ana magana ne akan musulmi. Me naka? Yanzu in nace maka kamin azumin wata na biya ka, in kai kwancin ka me ya dame ni? Tana azumin na bisa zimman wa? Naka ba a maka wannan magana. Asasan kuma mu muna da waɗannan ma'asasoshin da zaka ga kawai suna wanda uba na ya mutu ko uwa ta za zo ya ce yana son a rama ma uwa ta azumi kaza, ko baba ne azumi kaza, ko yi a rama ma mahaifin shi azumi kaza, eh, sallah kaza da sauransu, ya biya ya tahiya ta kuma su ka nema, ko wani ya zo ya ce mu shi ko ya wuraren azazzun wuri ne an sani, ka zo ka kwankwasa ka ce kana neman sallah, kai kuɗi kake so, akwai wata sallah, ya ce akwai sallar wata guda, ka ce a baka kan kaza ya ba da, eh, alisa fa a biya ka tafi ka je ka yi. In ka ga dama duk azhar kai mai wancan azhar, duk la'asar kai mai wancan la'asar. In ka ga dama ka zo da daddare ka tsaya, ko da rana ka tsaya ka mai sallar kwana guda, ko haka haka biya shi, haka biya wannan salloli niyabatan daga wannan mamacin. Kun gane ko ba ku gane ba? A nan yanzu mun samu lokacin sallah nawa?
A'a, muna tafiya gaba, kuna maido mu baya. Mun samu salloli na wato huɗu. To sai Allah yake cewa Qur'an al-fajri, nan lokaci uku gare mu, amma sallah huɗu mun ka samu. To wa Qur'an al-fajri, Allah ce da rabewan alfijiri kenan mun samu sallar me? Asuba. An gane? Ita ke da lokaci makaɗaici. Ita kuma daga zaran alfijir ya keto ake yin asuba. In ka yi kafin alfijir, ba ta zama ramko sai rana ta hudo. In ka kabarta sallah da minti 1 kamin rana ta hudo, rana ta hudo, to ka fara ta a cikin lokaci ne. Dan ka kare ta wajen lokaci, ba ramko ba ce. Kun gane? Sallah nawa muka samu? Wannan yana daga dalilin da yasa Shi'a suke sallah lokaci uku ba biyar ba. Lokutan sallar mu galiban yan Shi'a sau nawa suke sallah? So lokaci uku. Za su yi azahar da la'asar lokaci ɗaya, su yi magariba da isha'i lokaci ɗaya, su yi asuba lokaci nawa? Domin lokaci nawa Allah ya faɗi na sallah, amma a cikin su suke yin sallah biyar. Akwai wani issue, akwai wani matsalan da ya faru ga misali wannan abokin nawa Sale, ina ga ba su da sallar la'asar, shubhansu daga nan ta zo, ba su sallar la'asar. An gane? Ina nufi yan Qur'aniyun masu bin Sale barista. To aksar daga nan matsalan ya taso, domin ba ka iya samo lokacin la'asar da gaske a cikin waɗanda lokuta, ba za samu ba. Ba shi ina ba da bai ni, amma akwai shi, domin BBB ake magana a nan. Sallan magriba da isha'i, sallan azhar da la'asar ake magana, magriba da isha'i, an gane ko? Sai asuba tana da makaɗicin lokaci. To wannan yasa wata rana a cikin riwayoyi da suke sahihai daga gun ahli sunna, hususan a cikin Muslim, ya ce Ibn Abbas yake riwaya, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi muna sallah raka'a takwas, ya muna sallah raka'a bakwai, babu ruwa, ba tsoro, ba tabo. Yace sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, me yasa kan muna sallah raka'a takwas kake muna sallah raka'a bakwai? Yace ba na son ku samu kunci a addinin ku. Kun gane bakwai da takwas? Da takwas da bakwai kenan. Ana zaune Madina lahiya lau, ba tafiya, ba ruwan sama, ba tsoro, ba komai ba. Annabi ya yi sallan azhar, ya sallame, ya yi lasar. Ana zaure garin Madina ba tsoro, ma'ana ba wai halin wani yaƙi ba, ba wata fitina ta asaru samawi irin iska ko wani abu mai firgitarwa, ba shi ba. Haka kawai Annabi rahama ya yi magariba take yi isha'i. An gane? Suka tambayi Annabi, me yasa ya Rasulallah kan muna haka? Yace ba na son ku samu kunci a addini. To wannan suna ce ko ba suna ba ce? To amma a yanzu wake ɗabbaƙa ta? Ɗan shi a kauke. Yanzu ahli sunna in an yi sa'a, wanda adda ‘yan sauran wani ɗan sanin addini, in yayi balaguro yana iya yi, amma in dai ba aikin hajji ya zo ba, bai haɗa sallah. Bai yin azhar da la'asar lokaci guda, alhali baka yi Annabi imani ba. Kai sani addini ne shi yayi, bale kai banza da yoyi. Da haka mu ba mu ce dole sai an haɗe ba, amma haɗewa muke yi. Dan me? Ruhusa ce da addini ya bamu. In ka ga dama ka haɗe, in ka ga dama ka raba. To haɗewa muke yi. Wannan sadi yanzu ka ga na lasa mala duk ni kuskura ni yi azhar ba yi la'asar ba, to manta nake. To shekara nawa duniya rayuwata tun da ni su misali nake haɗe sallah, maganar shekara 20 da wani abu, kana haɗa azhar da la'asar lokaci ɗaya, magariba da isha lokaci da na raba, in ban kiyaye ba wala sai manta.
Da haka ne da na ƙare nake ƙoƙari in ga ta biyo baya, don in ba haka ba ɗauka nake na ƙare. Jama'a, kun fahimce ni? Haɗe sallah da muke yi ba wai ra'ayi ne ba namu na karan kanmu, ra'ayin Qur'ani ne da sunnan manzala sai zama wali. Illa musulmin duniya sun ƙi yadda su karɓa ne. Yanzu ku kalla, sai ka je irin biyan gidan ruwa, ana layi, sai ka sun ce sallah za su yi. Kar shiriri ta ba ka suke yi ba. Maimakon kamin su hau aiki su gama sallansu. Addinin Malikiya wuya gare. Kuna bai da dole sai an raba, ana tsakiyar aiki cik sai ake cinke. Kana ce bai da shi sallah kuma ka isa ya tsaida aiki, ya tsaida ku ga abin da yana da magani a kansa, wanda ya iya tun ƙarfe 1 da wani abu ya yi azahar da la'asar, in ya zauna ofis bai da bukatun tashi. Annabi ya yi, amma ba a karɓa, ba a faɗa muku ana yi ba, an bar 'yan Shi'a ɗaya ke yi.
Wani ɗan sunna sannan ya ga zamanin Malam Murtala sallah, sai ya ce muna iya biya kai sallah. Ya ce ai sallolin shi suna da yawa.
Ok, ya ga sallolin ba kaɗai tana yi ka kuma ka san Malam Murtala kawai mala'iki yake na yana yin nafiloli, ya lissa ba yana yin takwas, ya ga yayi huɗu, ya koma ya takwas, ya ga kai wanga mutum kawai mala'iki. Na sani wannan yake aiki da shi, tunda in ya haɗe me ke so nafiloli da kaga ga takwas, ga huɗu, 12, ga wasu takwas, ga huɗu, 12, kaga kenan zai yi raka'a 24. Shi sa ganin sallah ta yi yawa, bai ba san makamata ba. A gane ko jama'a? Kenan jam'u baina sallataini ba ra'ayin yan Shi'a ba ne, sunna Annabi ce, tina nan a cikin Muslim, yana nan a littafanin ahli sunna, hada azhar da al'asar sunnan manzon Allah ce. Sannan Qur'ani kansa lokaci nawa ya ba mu, shi ne muke bi mu ma mu yi azhar da la'asar in mun ga dama farkon lokaci. Akwai jam'u ta'khir, akwai jam'u taqdim. Me jam'u ta'khir? Me jam'u taqdim? Jam'u taqdim shine tun farkon lokaci kayi azhar da la'asar. Jam'u ta'khir shine ka jinkirta azhar a farkon lokacin da ka bari sai irin huɗu ko biyar ka yi su gaba ɗaya. Jam'u ta'khir shara ta yi. Jama'a, ina fata kun fahimce. Domin ita sallah azhar da la'asar wajibi ne mai yalwan lokaci, ba wajibi ne mai minti 5 ko 10 ba, awoyi gare su.
Ana direba ya tsaya ya sallah.
Banda wannan, ai daga cikin ɗama kubura ta ahli sunna, shura ka tashi kai sallah kana bacci, kana bacci wani zai shure ka da kafa ya ce ka tashi kai sallah, kamar an wakilta shi akan ka. Ga riwaya na cewa an ɗauke ma na kwana alƙalami, an ɗauke ma yaro alƙalami, an ɗauke ma mahaukaci alƙalami. To bacci yake yi kuma lokacin nan bai ƙure ba, bai ƙarewa. Ka fi shi bacci shi mana. Wai wakilta ka ka tada shi dole shi tashi sallah? Wai saka an kira sallah yana bacci? To sai me? In ya farka ya tashi yayi. Ba Allah ya samu ɗan adam na bacci ba? Waye wakilta ka ka sure shi tashi ya sallah?
Yalla wancan ba sun kai hadisi.
Ba su sa mala, ai addinin gigice suke yin shi. A gigice ahli sunna ka addini. In kana neman addini gigice, to in ka ga addinin ahli sunna ka tsaya wanda suke addini.
Kawai.
Makarantun ba guda ba ne jama'a, ba ɗaya ba ne. Lasta alaihim bi musaitir. Saƙo ya yanzu duk wurin nan wani na kamata sai na mai faɗa sallah. To yanzu an yi la'asar ba an kira lokacin sallah ya baka tashi kana bacci ba, wai kallaba min sanata da kai sallah? Awa nawa gare ta?
Za ka kai magariba bacci ne? To muƙaddara kai magariba bacci. Me an kai? Wa ya sama baccin? Zai yi a sa maka rigan kwatin a jefa ka ruwa a ce kuma in ka jike za mu yi ma azaba? Saboda haka abin da ake so ka kiyaye lokacin sallah, ga kai wasa da shi. Amma lokacin da kwana ya rinjaye mutum ba da gangan ba, bai da laifi. Muna yi fahimta? Haka za ka ga mutum malam a guje wai za a tsere mai da raka'a. A guje za ka gan shi. Sauri gudu malam.
Da kai sallah kai raka'a.
Eh?
Da kai sallah kai lada guda gare.
Lada guda, babu sallah mai lada ɗaya. Babu sallah mai lada ɗaya. Shi Allah ce wayi man ja'a bi hasanatin ko falahu ashar amsala. Ko zo da kyakkyawa guda yana da 10 irin ta. To sallah kyakkyawa ce ai, ko ba kyakkyawa ba ce? Ya za ka yi kyakkyawa kuma Allah saba alƙawari baka guda? Allah bai wannan. Allah bai wannan. Lalabu wata dai jam'i na da fadala, amma a ce in ka yi sallah ɗaya lada ɗaya, ƙarya kai ma Allah. Allah bai kwanci alƙawari da bawa. Cayi kwayi kyakkyawa guda zai baki 10. Amma sallah a jam'i yana da fadala, yana da fadala. Ba kuma irin jam'in nan ba da ake zuwa a kabre ka. A kabre ka kai gaba. Kaga a cikin sallah ana tahiya. Ga mutum ya yi tahiya a cikin sallah, wani sallah ce. Waye saka? Shi da ya kabarta ba liman ya kabarta, bai yi fara sallah da nufin shi liman ba ne. Wai kallafa maka mai da shi liman ɗinka? Amma duk saboda an ruɗa jama'a an ce musu in kai sallah kai ɗaya lada guda gare ka, kai mutum na shigo misali sai fara zara idanu yana ga wa zai bankaɗa, sai shiga wani can sai zauki da ka faɗa ya bankaɗe shi.
Gaskiya malam ma akwai matsala.
A'a, guda kana bankaɗa ta shi ko wai faƙihi na sai shi ko shi taka hi gaba.
Innama al'amalu binniyat ta rushe wurin.
Ta rushe mana.
Kuma kina
Ina ba za mai je ni. Kuna ganewa da kyau?
Shi na ranko azhar ina kai asar shi ma.
Eh, ya tsaye da ka dan shi ba sallah ko guda ba, alhali a'a, mai azhar yana bin mai la'asar. Yana bi. Wanda ke magariba yana bin liman mai yin isha'i. Ana yi. Amma je na yi. To amma da yake duk gadon abin muke, addinin kusan na gado ne muke yi. Sai kawai inda duka zo da abu sai a dinga ganin ka wani ka zo da abu bambarkwai, a ce wannan ai sabon addini ne. A'a, kai ka tsohon addini kam wanda bai ma cikin layi, dan naka na gargajiya ne kake yi. Jama'a ina ba mai ce ni da yawa mutane na tsegumi da yan Shi'a na haɗe sallah. Suna haɗe azahar da la'asar, magariba da isha'i. Ba ra'ayinmu ba ne. Annabin rahama ya yi, yana nan a littafan ahli sunna ma tukuna kansu yi ne abba su yi. Sannan Ƙur'ani kansa lokaci uku ya ba da. To kenan lokacin da ɗan Shi'a ya yi sallansa azahar da la'asar lokaci ɗaya, ya yi magariba da isha'i lokaci ɗaya, ya yi asuba a lokacin fitowa alfijiri, ya bi karantarwa Ƙur'ani ne na lokuta uku na sallah, ba lokaci biyar ga sallah ba. Babu lokaci biyar Alƙur'ani, ba wanda ya sai samar da zuwa Alƙur'ani. Ka samo lokacin azhar da la'asar daban-daban, da magariba da isha'i daban, wala ƙarya kake yi. Ko sai zo gwada muna ba shi.
Wa'in ga ɗan goma ga zanuwa ko ba ciki.
A kai wannan harjul mawdu, wannan zoba atul finjani ne, waɗannan ba a
Kuma su kara wa'in suka zanowa ciki.
Wannan duk ai rashin nayi ne da ana kalubalantar su kawo lokutan sallah, lokutan rakawoyin sallah, su ce ai an ambaci sallah so kaza da kaza. Wannan ai rashin dalili ne. Shi ma ai tawili ne irin na ra'ayi, sun rushe kansu ne. Wannan zoba atul finjan ne kawai, laysa illa yana maganan masu addini la sama Allah. Muna fahimta? Ba addini da ra'ayi. Aha. To ya jama'a, yanzu mun samu Lokutan sallah ko kwara uku, kuma mun ji dalilin da yasa muke yin sallah, muke haɗa azhar da la'asar, ba mujarradin ra'ayi ba ne, ba kuma wani abu ba ne wanda misali bai da asali. Haka annabin rahama yake yi, kuma aka tambaye shi ya ce dan kar in sa muku kunci a addinin ku. So haka lokacin sallah yayi, zaka hau mota, to ka gama sallolin sai ka shiga mota ka ta tafiyanka. Amma haka zaka ganin ana ta tsaya, ana ta ganin arkanai a tsaya su yi sallah azhar kuma huɗu suka yi. Mahi yawan ahli sunna ba su kasaru, huɗu huɗu suke a bisu. A koma ɗagawa bayan awa ɗaya da wasu su har kuwa su a tsaya. Gabai ji na yi haka za ka gansu babu ƙasarun sallah ba na azumi, wasu imani gare su. Wallahi wala na yi wani, wa alaikum salam, na yi wani dawowa ta rana daga wajen Cinta ga azumi waccan shekara. Na ji wani ta'aziyya, wata mata malam ta zo daga Agadas. Ni mota na tarbi mota ne daga wajen Cinta, kamar ran ta fita kula da kankara, kusan dukkan wani minti 10 sai ta zuba ruwa. Mun ce ke ba ki shan ruwa? Ta ce mm. To ga mumina ta wallahi malam kamar ran ta fita malam ta galabaita ga hanya Agadas ba kyau malam. Addinin kawai gado ne da ƙarfin hali ne ake yi ne, ganin take haka ta burge Allah.
Alhali shi ya sauka mana.
Eh, to haka ne maganan haɗa sallah biyu, rangwame ne da Allah ya ba mu, ka karɓa kawai. Kuma za ka ga cewa duk mai yi ne ya fi samun sukuni, ka yi samun sukuni. In aikin gwamnati kake yi ko wani aiki na mai da ka ƙare shi kenan, in ka shiga gaba shi kenan. In ma ɗan ƙwallo kake da kamin ka hau teran kayi ka gama.
Wai malam ku hankuri, wai su miye hujjar su ta dole sai sun rarraba?
Hujjarsu shine ɗan shi'a ke yi. Akwai wata ƙa'ida da malaman ahli sunna suka azama kawunansu, suka ce ko abu ya tabbata sunna annabi ce, abin nan addini ne, in dai 'yan shi'a rawafin na yi to a saba musu.
Ba don Allah ba.
Da nan ne an ka samu bambanci wajen sallan gawa. Tunda ka yi tambaya, sallan gawa raka'a biyar, kabbara biyar ta, ba huɗu ba ne, an ka maida ta huɗu don a saba muna. Domin ita asalin sallar gawa ai ana yin ta ne ga mai sallah nawa? To azhar kabbara ɗaya, la'asar kabbara ɗaya, magariba da kake kabbara ɗaya, isha'i da kake kabbara ɗaya, asuba da kake kabbara ɗaya, kabbara nawa? Sallah nawa? Sai an game dai su huɗu. Ita sallah kan guda tana ina? Kun gane? Kuma billahi alazim nassin yana nan sajjal har a littafansu, kabbara bai annabi kai yana munafiki huɗu, an koma yi muku sallar munafikai. Wake zata. Ana yi muna dariya malam, me za mu yi? Ana rubuɗe ana buge, ba a sauraren mu. Ai ƙyale su kai ta buga sai ka ƙara ban ka, Allah ya ce ba kai daidai ba. In ma kai komai za ka zama yanzu kai ka diba sallah nawa kake yi, to me haɗa kai kabbara huɗu? Sirrin kabbarorin daga sallolin ne. Kai sallah biyar kake yi sai a makabbara huɗu, to ta ina gudan? To yanzu in kace sai ka hana mutanen garin ga wa iya su kabbara huɗu, ba aiki ya same ka ba. A ku ta abikku, ku ta abikku. Kuma in mun ka je ni je kai mai baka yadda baka da wilaya huɗu ne kai ma, in me hada ka da biyar? A kai ko ai dan shiya da yake ma biyar. A ku bari ba a yi huɗu kuke musu. Eh, A wace.
Ko da shi wanda za a ma sallah yana so a mai biyar.
A in shi dan Shi'a ne, huɗu biyar za ka yi mai, dan mumini ne ai. Amma wanda duk ba mumini ba, in ka zo mai huɗu a wace. A ka ganin nan duk huɗu huɗu nake yi. A ba da biyar ga wanda ba dan Shi'a ba. Kakkatar mi bai da wilaya. A wanda aka yin nan dai za ka yi mai a wace.
Malam, sai in ce in an yi huɗu sai ina yin biyar.
A wallahi bari, inda duk ka san mutum bai da wilaya, ga kai mai kabbara biyar. Ka bari.
Wanda bai da fahimta hakan nan.
A'a, in jiwa ba a yi ta wulaya ce. Duk wanda bai da wulaya ba a yi mai kabbara biyar. Baka ga Hanza da ya kai wani mukami na cika ba, kabbara 70 manzo Allah ya mai, shi dai an kai makabbara 70. To yanzu sai mu ce annabi ya yi yin kabbara 70, sai mu kabbara 70. A matsayin shi ne, to matsayin mumini ne a kabbara bai. In ana yi haka, ina bambancin mai wulaya da mara wulaya? Ku daina, kuskure ne malam. Duk wanda bai da wulaya ko mai kabbara huɗu kuwa ce. Ana yin banna wallahi. Duk wanda bai da wulaya mai kabbara biyar, mai kabbara huɗu. Muna fahimta? Akwai riwaya da suke cewa duk wani abu kyakkyawa annabi yana yin shi da hannun menene? Dama. Suka ce na'am, abin da as sunna tabbatatta annabi na sa zobe hannun dama. Suka ce amma tun da yan Shi'a na yi, sun kame da shagu. Suka ce abin da as sunna ga kabari a baje shi. Suka ce amma tun da yan Shi'a na yi, a saba musu. Wanda kabari da muke yi a makabartun mu kawa hudar doya, annabi ya hana shi, wallahi an sani. Amma wanga ba mai tuli ba, wallahi an hana shi, annabi bai yadda da shi ba. Baje kabari aka yi mai kusurwa huɗu. Amma tun da yan Shi'a na yi, suka ce a koma yin wancan. To a mai dai kuka yi mai kuyar doya mai tudun nan, tukeken nan da suke yi, to kabarin bid'a ne. Kuna bayyana? To da wayannan dalilan na tun da yan Shi'a na hada azhar da la'asar, ko annabi yayi su ba sa yi. Kaga da ma annabin namu ne. Ya jama'a, duk wanda Allah ya yi ma baiwa ya gane mazhaban Ahlul Bait ya gode ma Allah. In kana bi da dan bankaura mai bauta Allah da mazhaban Malikiya, billahi allazi yan makaura ne. Haka muke ganin su, muke sa musu ido. Suna ganin mu bira, suna ganin mu menene banana, muna ganin su biraruwa. A'a, suna ganin mu biraruwa, muna ganin su banana. Ayaba muke ganin su, ba biri na ce ayaba ba. To haka muke da su, su suna muna kallon birai, muna ganin su banana. Eh, su muna da lokaci ne. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa min al-layli, da daddare ya annabi rahama, fatahajjad bihi, kai tahajjudi. At-tahajjud shine sallan dare. Gare mu ba wajibi bace, ga annabin rahama wajibi ce. Ita sharfu ce, ɗaukaka ce ga mumini, amma ba wajibi bace ga mumini. Amma shi annabi wajibi ne yayi. Allah ce nafilatan laka, ƙarin lada gare ka, asa tabbas an yaba saka rabbuka, mai renonka zai tayar da kai ya annabi rahama, maqaman mahmuda, a wani muƙami abin yabo a ranar kiyama. Ran kiyama idan aka haɗu, Allah ya tadda mutanen farko da mutanen ƙarshe. Allah zai tada mutum da aljani. Sai Allah ya sa Jibril Amin ya zo da liwa'ul hamd. Wata tuta ce, wani tuta ce da duk duniya, duk abin tutan da Allah halitta ba irin ta ɗaukaka. Aka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wannan liwa'ul hamd din, wannan tutar, wa zai ɗauke ta kiyama? Ya tambayi masu tambaya, ya ce a nan duniya wa ka ɗauka tuta ta in ni fita? Aka ce Imam Ali, shi zai ɗauke ta ranar kiyama.
وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Aka ce a'a, babba cewa ya manzan Allah yana iyawa ce ya ba zai iya ba, an ba shi irin ƙarfin Jibrilu da kyawa Annabi Yusuf.
صلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل
Maulana Ali Asadullahi al-Ghalib, Haidarul Karrar, yadullahi allazi fawqa aydihim, annaba'ul azim allazi hum fihi. Gwani na kenan. Ai ga meno na tsohon ki jiggi Abubakar. Awa da Allah. Wallahi lazim malam. Ka faɗi fada'il da manaƙib su kama zuciya da gangan jiki. Sai Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam. To a ranar shine mai riƙa tutar ya daga duk mu'mini su. A wannan rana ne za a ga Imamu Ali gab da Annabi Rahama. Allah ya ce idan suka gan shi makale da manzan Allah, si'at wujuhul ladzina kafaru. Waɗanda suka butulce ma wulayansu a duniya sai ransu ya muni, bakin ciki ya kama su. Har a nan yana da wannan matsayi.
A ranar kiyama ko?
A wannan ran nan ne za a yi kakkaɓa, billahi azim, ran nan za a yi nadama, ran nan za a yi nadama, ran nan za ka ga takama tamaka. A baka magana mai malikiya dan banza mashiririci. Maliku yana sai an tattake shi yayi ƙasa. Ai magana masu addini ba, ibadullahi salihin, kana nan ka zo da malikiya, wa zai maganan ka? Allah ya maganan ka. Ya jama'a, sai Allah yake cewa tabbas ne ya annabi rahama, anwar wannan ya isa insha Allah, hayyaka Allah. Tabbas ne ya annabi rahama, Allah zai tada ka wani makami wanda yake wannan makami menene abin yabo ne. To ita wannan sallan dare din ya jama'a, akwai riwayoyi da yawa da annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yake magana akan ta. Akwai riwaya daga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum man ababal kalama wa at'ama at'ama wa salla bil laili wan nas niyamun. Fiyayye daga cikin ku shine wanda ya kyautata magana, ya ciyar da abinci, ba ka zan mai ruwa ba, wanda ka ci shi kadai aibi ne. Idan kana cin abinci, in mai bara ya zo ko shi a ɗaya ce ba shi, ka ƙi ba shi, shi ya zama kaɗan. Da ka ce a ko shi a ɗaya ce kaɗan ne, a ka hana ɗin shi ya zama kaɗan. In kyanwa ce miƙa mata, in kare ne wurga mai. Gar ka ci abinci wani ijiya na kallon ka baka ba da ba, rubba ma in kai rashin sa'a Allah ya kice ka. Sai annabi rahama ya ce wa salla bil layl, wanda ke yin sallah da dare, wannan su niyamun, mutane na bacci, ya tashi ya kama sallah. Kuma ka fito da sai ka ce jiya raka'a 100 ne, akwai su sai an haɗu sai cika aje ayi ko bacci nake ji, ce la ya ce jiya raka'a 100 na yi. Eh, to ai wannan ya fita daga aiki da Allah kuma. Kuma garka ga dan kaga taro kuma kai ka kama sallah. A ce kai akwai sallah gare shi wannan. Bai kwana. Kai dan Allah. In guda ka iya yi ko kowa na kallon ka raka'a bi ka iya yi ko wancan ka. In kuma 100 ka iya ko 1000 a dare, ka san dan Allah kake yi, bismillah. Wata rana ake magana da wane ne, na taɓa ba da wannan kissa da ta Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Zubair. Wani ya zo Ya zo inda matar shi ta zo inda Abdullahi bin Zubairu ne, ina ji Ibn Umar, tana son a nemo alfarma ga Abdullahi, a nema ma Abdullahi bin Zubairu alfarma. To shine sai wanda ya zo yake cewa ka gan shi da yawan sallah da azumi. Sai Abdullahi bin Umar ya ce wa mai magana, in Muawiya ya zo Makka kana gani ne bisa wata farar alfadara? Ya ce eh. Ce wallahi duk sallar da kaga Abdullahi bin Zubairu da yi dan ta yi kayinta. Abin nuhi mulkin yake buƙata, yana yin sallan ne da azumi da a ce ta ƙiyi ne wari'i, a gane? Amma ya ce duk yana yi na dan wannan alfadara nan, wallahi son yake ya zama shi a wurin nan. To akwai mutanen da za ka gane su da nacin ibada dan ayaba. To kar ka zan haka, kuma Allah ya saka mu zan haka ne. Daga wayannan riwayoyi wanda ke nuna lokaci yana kawo jiki ko muna girmama lokaci. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Akwai tambaya ne?
Na yi guda can cikin karatu.
To akwai wata ne? To ina ji.
Kamar ƙarin haske ne wannan, kamar magana da kuka yi na mamaci haka ko wasu iyayen mu haka ana biyan su sallah. Biya wani ya yi musu. Ko kai kan iya ka yi musu.
Kai ma za ka iya ka yi, kuma kana iya ka biya a yi musu. To menene yake so ka sani?
Kuma wani suna bayani.
Ko mutum ya mutu, in aka mai sadaka tana riskansa. Ko mutum ya mutu aka mishi addu'a tana riskansa. In suka ce haka nan, to faɗan da Allah yake cewa wa qur rabbi ghfirli wa liwalidayya, me amfanin ta? Zai yi a saka aikin da bai da amfani, Allah ya saka aikin da bai da amfani. Yanzu hakan yana nufin in mahaifinka da mamanka ya mutu sai ka bar musu addu'a. Zai yiwu? To in kuma yana yiwuwa, to dan me Allah ce ai din?
Kuma sallah addu'a ce.
An bayyana eh?
Ni ce kuma sallah addu'a ce.
Eh, sallah addu'a ce da wani ma'ana daban. Ita as-salatu a lugance yana nufin addu'a, amma ita wagga sallah da muke nufi wadda wasu ayyuka ne wanda suka hada da kabbara da ruku'i da tasbihi da sujuda, shi da wata ma'ana daban. Na gane abin da ke magana. Saboda haka malam, idan mamaci ya mutu akwai abin da kira khabawa, ba a raba su gado. Khabawa duk abin da ke da alaƙa da uba, buzun sallar shi, alƙur'aninsa, mafatihunsa, sandarsa, ka gane? Duk abin da ke da alaƙa da shi na addininsa, wanda kuma shi mallaka ta yi ne, shi ɗaya adda shi, jigi ɗaya ke amfani da su, to ana bar mu babban ɗa gado, ba a raba su. Amma shi kuma ramkon sallah lamba na farko yana bisa waya ne, dole ya tsaya ya duba ya ga sallan da ya kamata ya ramka ma uba ne. Ce to ya kamata in ranka ma baba sallan wata ɗaya, ko in ranka mai sallan wata biyu, yalla wata ran ya manci kaza, wata ranar shagali na ɗan adam ya yi bacci ya farka ya ɗauka ya yi sallah, sai ka mai wannan saloli. In ba ka iyawa sai ka biya mai. Haka azumi, sai tana iya yiwa ya tafiya wata rana an bi shi azumi bai ramka ba. Ina ya kamata in ramka mai azumi 10, yalla a cikin watanni daban-daban, Ramadan daban-daban, yalla ya ɗan sha bara waccan shekara ya sha guda, wata ran ya yi rashin lahiya bai yi ba, yalla bai samu ya ranka ba, sai ka ramka mai ko 10 ko abin da bai kai ba ko abin da ka ci kana iyawa. Akwai wanda kuma za su iya faɗin adadin abin da sun ka san ba su yi faɗin, sai su faɗi, suna wasu na rubuta a wasiya cewa ba mu yi, ana bi na azumi kaza ku ramka mai. In ba ku iyawa a ɗiba a cikin kuɗin gadon sa a biya a mai. Wani azumi nake so kama babana ko mamata, azumi kaza ne kaza kaza, duk ini kaza, eh shi kira ayi magana ya bar kenan ka tafi.
Malam, ko da a ce bai taɓa cewa an bi shi.
Ko bai ce ba sai an mai ihtiyadan yi mai za a yi. Babban da sai ya yi salloli da yake tsammani, dan zai yi wuya ka rayu ne baka ƙetare wata sallah ba, zai yi wuya. Ah? To ina ji.
Wannan hadisi da ake cewa afdalul a'mal as-salatu fi awwal waqtiha.
To wannan afdal nake so.
Mafificin aiki sallah farkon lokacin. Ai mun yi magana muka ce ai akwai farkon lokacinta, amma ba shi ke nufin in ya hita ba shi kenan ta zama ramko ko kuma haka. Muka ce wancan lokacin ma karɓaɓɓa ce, ba ranko ba ce, amma lalura ce za ta kai ka wannan lokaci. Domin me? In kana kabbarin sallah irin wannan lokaci, wata rana za ka yi ta wajen lokaci. An gane me muke nufi? To wannan shine abin da nake cewa. To sai me?
Afdal kenan.
Mafifici, alifu tafdil ce malam, kamar kabir a ce akbar. Khalas, ka gane ko ba gane ba? Shine afdalu. Aha.
Kamar magana ta zo da kai na nutsuwar sallah.
Ah, ba ma'aniyatu sala.
Ai akwai wani hadisi da Annabi ya umarta ta cewa ina umarta ku da nutsuwa.
Na'am.
Ya ce abin da kunka.
A magana yake yi ta ku je wa sallah kuna masu nutsuwa, abinda kuka riska ku cika, ba illa bane.
To me yasa su ko wannan?
Rashin sanin addini ne.
In ka zo ka kabbarta sallah a guje kuma ba kabbara ba nutsuwa.
Eh, Allah ya halin Allah yana buƙatar natsuwa ga komai, abubuwa ana buƙatar natsuwa ga cikin al'amuran. Ala ayi halin jama'a, mutanen mu ba su fakihantu akan sha'anin addini ba. Wannan tambayan ka mun kare ma magana akai ko? Saboda haka da sabkan Qur'ani da yi ma uba ko uwa aikin haji, ko ka ba da kuɗi a mata umra, ko ka zo ka yi mata, duk ana yi. Ko ka nemi makeken rago ka yanke ka rabe nama ga bayan Allah, a ba ubanka lada ko uwanka lada, duk ana yi. Ko ka gina rijiya ga baba ko inna, ko ka gina masallaci, duk wani aikin alkhairi ana yi. Ai duk mun sha magana yanzu ni kare ta jama'a. A waɗanda ai kawai hasararru ne. Ana magana waɗanda suke laye addini, kana magana yan balaja'u. Khalas. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baiti tayyibin tahirin.